Yake gabana, ina cewa a kashe 'yan ta'addan nan, a bi su, a daina sulhu da su, a daina kaza. Yanzu mutane duk sun manta da wannan maganganu da ne, sai yanzu ne za a ce wa maganan kuɗi ne magana. Na ɗaya kenan. Maganan ASUU, mutane sun manta cewa akwai jami'o'i na gwamnatin tarayya, akwai na jihohi. Ka je ka bincika jihar Kaduna, Kaduna State University sun yi yajin aiki? Ba su yi ba, domin mun zaunar da su, mun ce musu rigima ne tsakanin gwamnatin tarayya da jami'o'inta, ba rigima ce tsakanin jihohi da jami'o'in. Saboda haka ba ruwanku da yin yajin aiki. Mun yi namu, ba za mu shiga mi katsalandan a abinda na gwamnatin tarayya ba ne. Makarantun nan ba namu ba ne, na gwamnatin tarayya ne. Ita ta je musu alkawari ta karya, kuma an sha yin wa'annan maganganu. Amma mu ka bincika, jami'o'in jiha sun yi yajin aiki? Ba su yi ba, domin ba su da matsala da mu. Mutane da suke so kowane abu a shiga katsalanda, a tsarin mulkin ƙasar nan akwai ayyuka na gwamnatin tarayya, akwai ayyuka na jihohi. Na jihohi muna abunmu. Kuma maganar tsaro, suke da sojoji, suke da 'yan sanda. Mun gaya musu abin da ya kamata su yi, domin mun san matsalolin, mun fi su kusa da matsalolin. Wasu ba a yi ba. Lokacin muka fito da takardu muka ce ga shi, ga abin da muka yi. Saboda haka wani suke cewa wai gwamnoni ba su yi wannan, ba su yi wannan ba. Na farko, ba su san meye gwamna ba. Na biyu, ba su san meye aikin gwamna ba. Na uku, ba su san me muka yi a bayan fage, mu je mu ba da shawara, mu yi roƙo da sauransu. Ko wannan na canjin kuɗin, sau nawa muna zama da shugaban ƙasa, sau nawa muna zama da gwamnan Babban Bankin Najeriya? Da muka ga abin ya kai tura ne, muka ce to, abin da kawai ya rage mu kai maganan nan kotu. Abin da mutane kawai suka sani ke, ba komi da kai tsakaninka da shugaban ƙasa ko da gwamnatin tarayya za ka fito ka ga ma 'yan jarida. Amma duk wanda ya ce gwamnoni ba su damu da abin da ke faruwa a ƙasa ba sai wannan, wallahi sun mana rashin adalci, kuma Allah ya isan mana. Suka ce suna ba gwamnatin tarayya goyon baya a ci gaba da ba mutane wahalan nan. Dan takarar jam'iyyar PDP shi ya fito ce kara ƙara lokaci domin mutane su ci gaba da zama cikin masifa. Saboda haka duk wani mai hankali ya san wannan tsari ba na jam'iyyar ba ne, ba na gwamnatin APC ba ce. Tsari ne na wasu ƙalilan da suke son su kawo tashin hankali a ƙasar nan, domin sun nema sun rasa, kuma suka dukunkuna munafincin suka sayar ma shugaban ƙasa, kuma ya hau bisa. Mun yi iyakan ƙoƙarinmu mu nuna mishi ga yadda abin yake, da muka ga bai yiwu ba, shine shi yasa muka je kotu. Babu wanda fi son Buhari kamana. Duk cikin gwamnoni ba wanda ya daɗe da shi kamana, amma ni na jagoranci haka, domin ni abin da yake gabana shine in tabbatar mutanen jihar Kaduna ba su wahala ba, sannan shi kan shugaban ƙasa in kare mutuncinsa, ko ya sani ko bai sani ba. Shi yasa muka je kotu. A kuɗi na ƙasa ne, kuma shugaban ƙasa da Babban Bankin Najeriya suke da daman su buga kuɗi su ce ga wanda gashi. Amma babban kotun koli na Najeriya, Supreme Court, sun riga sun ba da shari'a cewa ana wannan shari'a, kafin a gama shari'an nan a ci gaba da amfani da tsofaffin kuɗi da sababbin kuɗi, sai mun ce ga mai gaskiya, ga mara gaskiya cikin wannan ƙara da jihohi suka kai. Amma gwamnatin tarayya ta biris da wannan magana, aka yaudari shugaban ƙasa, aka sa ya karya doka, ya maganganu wanda ba su bi doka.